Mutum ɗaya tilo kenan da ya fito ya nemi haƙƙi da diyya akan abin da ya shafi ɗan arewa. Ba magana yake ta musulmi ba, ba magana yake ta bahaushe ba, yana magana duk wani ɗan arewa, musamman waɗanda suka fito fili aka ga ɓarna da aka yi musu, an ƙuƙƙona musu motoci, an ƙuƙƙona musu gurin sana'o'i, an kashe su, an ɗiba dukiyarsu, duniya tana kallo. To mutum na farko ga yana ya fito ya ce shi ma sai an biya diyyar mutanenmu da aka hallaka, aka barnata musu dukiya, aka ƙona musu dukiya. Yana nan shi ya sa kanshi da jami'ai wanda suke aikin. Dama ya yi wata magana a baya ta cewa duk mutumin da ya ce a bar wannan zanga-zangar ta 'yan SARS ta ci gaba saboda siyasa, ɗan arewa ne kuma, to bai da hankali. Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na rana zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu kai tsaye lokutan da muka ba da. Da Allah a kiyaye mana wannan lokacin, saboda muna da lokuta, muna da ayyuka daban-daban. Kar ka kira mu mu ce maka ga lokaci ka yi fushi. Kar ka kira mu ba akan lokacin da muka ce a kira ba mu ɗauka ba ka yi fushi. Harka ce ta ku ta jama'a muke yi. Ɗaya daga cikin ku duk wanda ya tsinci kanshi akan irin abin da nake, to su yayi haƙuri ƙwarai da gaske, saboda aiki ne ba ɗaya ba, ba biyu ba. To Allah shi ba mu juriya. Wannan shine ake kira wato ɗan ƙasa na gari. Kullum abin da muke magana kenan, ka zamanto mai adalci, ka zamanto mai tausayi, ka zamanto mai san al'ummarka. Eh? So in ka zama haka, duniya za ta yi maraba da kai. A yayin da ka koma wajen Allah subhanahu wata'ala, za ka samu kyakkyawan sakamako. Ni ba zan iya cewa komai a kan shi ba, because na san shi, ya san ni. Idan na yi wani abu wanda ya kamata, misali ko na yabo, za a ce saboda kusanci na da shi koko da sanayyata da shi, duk da sanin ba wani sani ba ne mai ƙarfi. Kuma na taɓa ziyartarsa, na ga abin da idona ya gane min na abin da yake na taimaka ma al'umma daidai gwargwadon iyawarsa. To idan aka ce ya yi wani abu, ba zan mamaki ba. Amma wanda ba ni ba, a wannan maganar da zan faɗa za su iya ba da shaida akan abin da na faɗa, haka ne ko ba haka ba ne. Karo na farko kenan, ko kuma mu ce a tarihi na shugabannin arewa a irin wannan ƙarni da muke ciki daga 1999 zuwa yanzu, a iya sani na, mutum ɗaya tilo kenan da ya fito ya nemi haƙƙi da diyya akan abin da ya shafi ɗan arewa. Ba magana yake ta musulmi ba, ba magana yake ta bahaushe ba, yana magana duk wani ɗan arewa, musamman waɗanda suka fito fili aka ga ɓarna da aka yi musu, an ƙuƙƙona musu motoci, an ƙuƙƙona musu gurin sana'o'i, an kashe su, an ɗiba dukiyarsu, duniya tana kallo. A yayin da shi ɗaya janibin shugabansu na wancan ɓangaren ya ce ba zai saka hannu ba a majalisa sai an biya diyyan wa'anda 'yan SARS suka kashe. To mutum na farko ga yana ya fito ya ce shi ma sai an biya diyyar mutanenmu da aka hallaka, aka barnata musu dukiya, aka ƙona musu dukiya. Yana nan shi ya sa kanshi da jami'ai wanda suke aikin.
Dama ya yi wata magana a baya ta cewa duk mutumin da ya ce a bar wannan zanga-zangar ta 'yan SARS ta ci gaba saboda siyasa, ɗan arewa ne kuma to bai da hankali. Ba maganar siyasa ba ce wannan. To ga shi karo na biyu yau ya fito ya ce suna bin kadi sai an biya yanzu haka diya tiriliyan 7 da 'yan arewacin Najeriya mazauna kudanci suka yi asara, wanda aka yayashe musu dukiya, aka ƙona musu dukiyoyi. Kuna kallo yadda ake banka ma motoci tireloli wuta, kuna kallo yadda ake wawushe dukiyar mutane, amma duk taron majalisar nan ba wanda ya fito yi magana. Subhanallah. Shi yasa wato wani lokaci naka ke ba da kai. Akwai kakkausan maganganu masu nauyi da ya kamata mu riƙa jefa musu, amma da yake an san mu mabiya ne, muna da shugabanni, wasu abubuwan dole mai shiru sai mu jira mu ga shugabanni idan za su yi magana a kai. Mutane aka kashe a SARS, mutum biyu ne ko uku ko huɗu. Dan shugaban majalisa na Najeriya ya ce ba zai saka hannu ba sai an biya diya. Na yi wannan magana wancan karan, na sami kiraye-kirayen waya, na samu wannan ba abin da sai na faɗa ba ne. Wai mai shiru? Kalla, wallahi sun kalla, mun dungi faɗa kenan. Mara gaskiya ya fito ya magana, sai kai da kake tunanin kana kamanta ta sai kai shiru. Wannan duniyar ko kai magana ko kar Allah ya sa kai magana, ko kai kishi ko kar Allah ya sa kai kishi, ko ka faɗa gaskiya ko kar Allah ya sa ka faɗa gaskiya, gaskiya sai ta tabbata. Kuma ba jiran ka ake ba lokacin da ta tabbata, lokaci ne kawai. Za ka shirya ka shirya. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa shi ya fito yi wannan magana, kuma ba a gama ba, yana nan ana tattara sakamakon asarar da aka yi gaba ɗaya wanda aka yi ma al'ummar musulmi, musamman mutanen arewacin Najeriya. Yanzu alƙalama sun ba da tiriliyan 7 ake nema, kuma ana ci gaba da tattarawa. Wannan shine ɗan ƙasa na gari, mai kishin addinin shi, mai kishin mutanensa. Ba ruwanmu da shi ɗan waye, ba ruwanmu da shi ɗan siyasa kaza ne ba, mu mun gama ba siyasa muke ba, amma dole ne mutum in yayi sai mun faɗa. Saƙon ya isa kunnuwansu. In Allah subhanahu wata'ala ya ga damar ɗaukar saƙon ya shiga da shi cikin kwakwalansu, su dawo su gane abin da suke yi, su gano su gane wakilcin da suke, da tambayar da Allah zai turtse su yi ma kowane ɗaya daga ciki, tun daga sanatocin har 'yan majalisun har ministocin har gwamnonin, wallahi kowa sai Allah ya turtse shi akan al'ummarsa. Wannan shine abin da muke ta faɗa a kullum. Ya fito ya ce sai an biya, kuma zai tura shi majalisa. Sai mu ji, za mu saurara mu ji abin da za su ce. 'Yan rainin hankali. Za a tura majalisa mu ji me za su ce akan wannan bil ɗin. Kawai shi kenan ka hau kujera ka manta da la ilaha illallah, ka saka la ilaha illallah bayan ka dan ka hau kujera mai juyawa, kana iba kuɗi, kuɗin mai kuɗin banza, kuɗi mai za su ƙara maka. Mun ga wanda suka ninka ka 20 100 kuɗi a duniya, ya suka ƙare? Mukami da me an riƙe an tafi. Wani ya tafi a wulakance, wani ya tafi a kashe, wani dukan shi ake ta har ya mutu, wani harbi aka yi masa. Me bai mallaka ba a duniya? Sai kai dan an tura ka ka wakilci mutane a Abuja. Ba za ku tsaya tsayin daka kan al'umma ku ba. To me amfanin ku? Su nasu nasu ne, ku kuma naku ba naku ba ne, saboda wato wani abu ya shiga kwalanku. Ya kamata ku faɗaka, ku gane Najeriya nan ɗaya ce. Idan ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. Ba ma muku fata na munanan abu, muna muku fata na alkhairi da kyakkyawan halaye. Shi sa aka tura ku, ku samu wannan ɗabi'un namu na mutanen Hausawa, ya zama to kun yi amfani da shi, kun taimaki al'ummar ku. Allah ya sa mu gane, mu gane yadda abin yake, mu gane yadda tsarin tafiyar yake.
Mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummarmu. Wannan shi ne kiran da muke yi. Dan iya inda saƙon zai iya isa ya isa. Allah ba da ikon aiki da saƙon. Amma abin takaici ne. Duk mutum mai tunani idan ya tsaya ya kalli wannan abin da kyau, ya san akwai abin takaici a cikin shi. Ku nawa ne a wurin? Allah ya shiryar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma salam.